Wasallam wasiƙa. Wa ba'atha ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kitabin ja'a fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikawa ko ya tura wa Musailimatul Kadhab wasiƙa yayin da ya yi da'awar annabta, kuma har ya tura wa annabi wasiƙa sallallahu alaihi wasallam. Ja'a fihi, abin da ya zo a cikin wasiƙar shine: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Musailamatil Kadhab, ila Musailimatil Kadhab, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Kaji iya magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin layi biyu an gama bashi amsa kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim, sai aka buɗe wasiƙar da basmala. Duk abin da za ka yi ana so ka me? Ka fara da bismillah. An gane? Ya zo a hadithi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da aka fara shi ba da ambatan Allah ba to yana da yankakkiyar daraja. Shi yasa ake so abubuwa da yawa in za ka yi su ka ce me? Bismillah, domin ma'anarsa ina neman taimakon Allah a cikin farawa. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya buɗe da basmala, da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke buɗe wannan wasiƙa ko wannan saƙo. Min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammadu manzan Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ila Musailimatil Kadhab, zuwa ga Musailama maƙaryaci certified. Domin ai wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay aw qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Allah ya ce babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah. A ce ka rasa wanda za ka ma Allah sai ƙarya, ba ka rasa wanda za ka wa ƙarya sai Allah. Aw qala uhiya ilayya ilaihi wa lam yuha uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay, ko kuma ya ce an mani wahayi, ya da'awar an masa wahayi ko ba a masa wahayin komai ba. Aw qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah, ko kuma ya ce zai iya saukar da makamancin abin da Allah ya saukar. Allah ya ce walau tara, ina ma a ce kai mai karanta alkur'ani ko wanda ake karanta mawa, tara walau tara idh yatawaffa alladhina zalamu, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, ina ma a ce zaka ga lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan kafirai. An gane? Yadribuna wujuhahum, suna dukar fuskokinsu, suna dukan fuskokinsu. An gane? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, da bayansu. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Musailimatil kadhab, Musailama maƙaryaci dan kanti, babban maƙaryaci, kadhab ala wazani fa'al. Bari ka ji sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Kaga Musailama ai ya san ba kan shari'a yake ba. Amma ba'de, bayan haka, fa innal arda lillahi, mun ji abin da ka faɗa a wasiƙarka, to amma ga amsa. Fa innal arda lillahi, ita dai ƙasa ta Allah ce. Ɗaukaka mulki na waye? Na Allah ne. Da haka yurithuha man yasha, Allah yana gadar da ita ga wanda ya so. Dan me za ka yi wa Allah ƙarya ka ce ya turo ka a matsayin annabi ko manzo bayan ba haka ba ne? Allah shi yake zaɓar wanda ya so. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Da haka yurithuha man yasha.
Min ibadihi, daga cikin bayinsa. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe, makoma mai kyau tana ga masu takawa. Iyakar magana kenan ba kaga an bashi amsa tunda da'awar annabta yayi. Sai manzo Allah ya ce a'a, fa innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Raddan ala kitabihi alladhi ba'atha bihi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan raddi ne, amsa ce ga wasiƙa da ya tura wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa nassuhu, nassin wannan wasiƙa abinda ke cikinta shine ga abinda Musailama ya rubuta. Yace min Musailimati waifa rasulillahi, daga Musailama manzan Allah. Shi ya san ƙarya yake. Ila Muhammadin rasulillahi, zuwa ga Muhammadu shi ma manzan Allah. Amma ba'ade, kaga daga manzo zuwa ina? Zuwa ga manzo. Bayan haka fa inni qad asharaktukum fil amri, haƙiƙa ni nayi tarayya da kai a cikin wannan al'amari na annabta. Ma'ana irin yadda aka turo ka annabi, in ji Musailama ya ce shi ma haka aka turo shi annabi. Kamar da yadda ka san wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, da haka fa arsilhu ridi'an, menene wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, ko fa arsilhu ma'i, cikin suratul Qasas. Kaga Annabi Musa sai ya nemi a tura a shi ma annabi Harun a maida shi me annabi, a maida shi manzo. Yace ya fi ni iya magana, an gane, ya fi ni iya zance, ya fi ni isar da sako, saboda ya fi ni harshe wato wanda yake babu tuntuɓe a cikin magana, an gane. To shi ne ya ce don haka shi ma annabi ne. Fa inni qad asharaktukum fil amr wa laysa quraishun qauman ya'dilun. Amma ba in ji Musailama kazzab, ya ce yana sane da cewa Qurayshawa ba mutane ba ne masu adalci. Ma'ana manzon Allah ba zai yi da abin da ya faɗa ba kenan. Kamar ka ce bari in roƙe ka, amma dai na san baba ne za ka yi ba. Ai yanzu ka yi amfani da wata dasisa ce don ya baka. Sai ya ce to bari in ƙure shi, to ga abin da ka roƙa. Ko ba gane ba? To shine ya ce walaysa quraishun qaumun ya'dilun. Ko da yake dai Quraisha ba mutane ba ne masu adalci. Da haka wato yana nufin manzo Allah ai ba Quraishi ne ko? Al-Qurashiyul Hashimi. To da haka yana nufin amma ya san cewa manzon Allah ba zai yadda shi annabi Allah ba ne. To kaga in ka kalli wasiƙun guda biyu kai ka san the difference is quite and clear. Manzo Allah kawai kalma uku yayi. Salamun ala man ittaba al-huda amma ba'di fa innal arda lillahi yurithuha man yasha wal aqibatu lil muttaqin. Shikenan. Ba wato ba zagi, ba mummunar magana, amma dai sako